Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka kashi na 15. Ya ce, "Ina son ka nutsu a gidan nan yanzu, ba kamar da ba ne, kuma next time na kama ka wa matata kallo zan koya maka hankali na yi waje da kai." Daɗi ne ya lulluɓe Barista, ji yake kamar ya je ya rungumi ɗan iya. Yana gama magana da Ahmad ya koma ya zauna, ya jawo remote ya kunna TV. Iman ko tsallenta take a kan kujera, in ta sauko ta koma ta zaga. Ta zaga. Isan ne ta ƙarasa inda ɗan iya yake ta ba shi hannu su gaisa. "Sunana Isan Idris." Kallon ta yayi a wulaƙance ya maida idon shi kan TV ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Isan, ina son ki nutsu ki dawo hayyacinki. Sannan kuma ki nutsu ki daina yawo, domin duk randa kika kai ƙarfe 10 a waje to ba za ki kwana a wannan gidan ba." Barista ne ya kalli Ummi ya ce, "Ni zan tafi." Ummi ta ce, "Mu je in raka ka." Muryan ɗan iya suka ji ya ce, "In za ku yi plan ku yi daidai da ku." Suna fita Barista ya kalli Ummi ya ce, "Da alamun Iman ta faɗa mai komai kuma yaron ya yi amfani da daman da kika ba shi. Hajiya, kin yi kuskuren haukata Iman." Ta ce, "Ba na jin Iman ne ta faɗa mai domin ba ta ɓoye min komai, amma ba ta taɓa gaya min komai akan wannan yaron ba, kuma na san Iman ba ta kula ƙananan yara." Kallon shi ta yi, shi ma ita yake kallo. "Ko dai kai ne kake son ruguza min plan?" Ya ce, "Ban gane ba Hajiya, meye na wani zargina bayan kin san ina bayan ki 100%? Kamfani nawa na taimaka miki kika amso a gun Iman?" "Kusan 10 kawai, manya ne, don babanta ma ya ba da umarni sai ta yi aure, ai da tuni na amso miki sauran har da na ƙasashen waje." Ganin tana tunani ya sa shi cewa, "Ni fa ina zargin Marwa ne ya turo shi." Ganin tana nazari ya sa shi ci gaba da ruɗa ta. Ta ce, "Ko ma waye zan gano gaskiya domin zan iya yin komai a kan dukiyar nan." Ya ce, "To yanzu meye abin yi? Don gobe za a yi transfer ɗin zuwa sunan shi kuma dole ne in sa hannu." Ta ce, "Babu komai, ka sa ni zan sa inda zan yi in ƙwace hannun shi, in ƙwace abun." Ya ce, "Okay." Ta ce, "Ai yanzu babu wani ɓoye-ɓoye tunda tana hauka, yanzu zan fito mata da asalin ƙiyayya a fili." Ya ce, "Haka ne ma ya yi." Sallama ta yi ta shiga ciki, ya sauke ajiyar zuciya ya shiga mota yana tunanin plan na gaba. Ɗan iya ko Saratu ta zo ta faɗa mai me za a dafa. Ya ce mata ta dafa mai abin da za su iya ci ita da Iman. Ta koma ta je ta dafa musu, ta dawo ta ce ta gama abincin. Jan hannun Iman zuwa dining ya zauna, serving ɗin ya yi a plate ɗaya ya ce, "Zauna mu ci." Zama ta yi kamar mai hankali ta fara ba hankali ya fara bata. Ci suke yi kamar mai hankali, ta fara sa hannu bibbiyu ta fara wasa da abinci.
Murmushi ya yi ya ci gaba da bata har ta ƙoshi, kaɗan ya ci ya miƙe. Ummi sai kallon su take kamar mai son gano wani abu. Ihsan ko wani zazzafan son ɗan iya ne ke shigarta, ji take kamar ta gansu a gado ɗaya. Ahmad ko baƙin ciki ne ya kama shi, shi ya sa ya bar falon gaba ɗaya. Jan hannun Iman ya shiga yi zuwa beautiful part na gidan. Ummi ta ce, "Wannan part ɗina ne." Ya ce, "Ni kuma gidana ne. Zan sa a kwaso miki kayanki. In baki ji daɗin korar da na miki ba, za ki iya yin zuciya ki bar gidan." Haka ko aka yi, ɗan iya sawa ya yi 'yan aiki suka kwashe kayan Umma zuwa wani part ɗin. Shi ko ya baje a gado bayan ya kulle ko'ina. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kai, kuɗi ya yi a rayuwa. Ji gidan nan kamar aljannar duniya, amma na san aljanna ya fi haka kyau, amma gidan ya yi. Zan ji daɗi kuma zan ci ubana kafin in bar gidan. Sai dai kuma na samu na dinga rage zafi." Ya ƙare maganar da kallon gefen Iman. Ya yi murmushin gefen baki ya ce, "Yau ga abin da nake gani a mafarki ya zo min a zahiri. To ni wawa ne zan ƙyale ta ko ban yi komai ba, ai na yi abubuwan da take min a mafarki.
Kallon inda take zaune ya yi a ƙasa tana dariya da baya ƙarewa. Jawo ta yayi jikin shi ya rungume ta, sai dariya take. Tsaki ya ce, "Wannan haukan nata na dariya ne." Kiss ya yi mata a kumatu. Lamo Iman ta yi, ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta har ya cire ba ta yi musu ba. Numfashinsa ne ya kusan ɗaukewa ganin ta ba kaya. Kawai sai ya yi abubuwan da zai yi ya tashi. Ya yi shafe-shafensa har sai da ya tabbatar ya nutsu. Ita ko tafi ta fara tana dariya. Ya ce, "Yarinyar nan gulma ne da ita. In ana mata abubuwa sai ta natsu, amma da an daina sai ta fara dariyar nan da baya ƙarewa. Ni ina ruwana, gaba ta kai ni. Ni dama irin rayuwar da nake so kenan, hutu." Waya ya jawo ya kira Sule. Sule ya ce, "Ya dai ɗan iya?" Ya ce, "Lafiya, ina fata kana lafiya." Ya ce, "Lafiya." Ɗan iya ya ce, "Ka duba jakata akwai kuɗi, ka yi yanda kake so da su." Sule ya yi dariya ya ce, "Allah ya ja zamanin ranka ya daɗe." Jin ya kira shi da suna da Iya ke kiran shi ya sa shi sallamar Sule ya fara ƙoƙarin nemo lambar Iya. Bugu biyu ta ɗauka ta fara cewa, "Ranka shi daɗe, kwana biyu shiru. Haka ake yi." Ya ce, "Yi haƙuri Iya, wallahi aiki ne." Ta ce, "Ana nan dai ana koyon ɗinkin ko, na san yanzu kun fara iyawa." Ya ce, "Iya, ai na daɗe da barin tela, yanzu aiki na samu." Ta ce, "Me yasa kuma, wani irin aiki?" Shiru ya yi ya jingina da bango ya lumshe ido kamar tana ganinsa. Jin ya yi shiru kuma bai ajiye wayar ba ya sa ta canja magana ta ce, "Yaushe za ka shigo? Na ji ina kewarka." Ya ce, "Ni ma haka, na ji kewarki, in na samu lokaci zan shigo." Ta ce, "Ka kula da kanka." Ya ce, "Ok." Yana gama maganar da Iya wayar mai gari ya shigo. Murmushi ya yi kafin ya yi magana Iman ta haɗa bakinsu. Ƙoƙarin ture ta yake yi amma ta ƙi. Da sauri ya yanke wayar ya ja ta gefe, sai kawai ta fara kuka. Lallashinta yake har ta fara bacci. Kunna musu AC ya yi, barci ya yi awon gaba da su. Masarautar Mali, Abu ne zaune a kujerar sarauta, ga Malam da ke mai duba ko in ce boka. Abu ya ce, "So nake a bani abin da waccan mahaukaciyar za ta dinga barina ina harka da ita. Wallahi ko a haukanta dambe muke yi. Ka ga wannan ciwon, to ita ta ji min shi." Bokan ya ce, "Da za ka bi shawarata da ka haƙura. Haka na sha faɗa maka ba za ta taɓa barinka ba saboda ta fi ƙarfinka." Kallon boka ya ce, "Ni fa sarki ne." Boka ya ce, "Ita kuma ita ta haifi sarki." Ya ce, "Wani sarki? Ai na kashe shi." Dariya boka ya ce, "Ka manta garin Mali sun yarda da duk wanda aka haifa da baƙin tambari a jiki ba zai mutu ba sai ya zama sarki. To ta ya za ka tunanin ka kashe shi bayan ko kujerar mulkin ma bai hau ba?" Abu ya ce, "Ban fahimce ka ba." Malam ya ce, "Ina nufin sarkin garin nan na raye." Ya ce, "Ai dama ina raye, ga ni a gabanka." Dariyar rainin hankali boka ya ce, "Ai kai ba sarki ba ne, domin ba a sarki biyu a gari ɗaya." Ya ce, "Wannan wani irin magana ce? Ka gode wa Allah ina samun amfani da kai, da tuni yanzu na yanke wuyanka." Boka ya ce, "Ƙarya kake yi. Kai ma ka san ƙarya kake yi, domin duk wani ƙarfi da kake taƙama da shi, ni na ba ka su. Ba za ka taɓa iya min komai ba, kuma yau zan faɗa maka gaskiya domin ni ma na gaji da mulkin zaluncin da ka ga shi duk bayin da aka 'yanta lokacin Mai Martaba Muhammad ka ƙara mai da su bayi. Ga fyaɗe-fyaɗen da ake wa 'ya'yan mutane. Yaran uwar gidanka mata ba ka kula su. Ga muguntar da Gimbiya Naja'atu ke yi wa mutanen gari. Ga yunwa da 'yan garin Mali ke fama da shi, ga wanda a da babu ita, ga kuma halin da ka sa Gimbiya Aisha ciki, wanda sanadiyyar wannan shanyatan da kake yi har ta fita hayyacinta. Na yi nadamar biye maka har muka cutar da mutanen Mali.
Daga yanzu ba zan ƙara baka wani ƙarfi ba, kuma ina so ka sani nan da lokaci kaɗan sarkin garin nan na nan zuwa da ceton mutanen Mali nan ba da daɗewa ba. Sarki ya ce, "Ƙarya kake yi, babu wani sarki sai ni, kuma in na mutu ɗana ne zai gaje ni, Yarima Salisu." Bushewa da dariya boka ya ce, "Ina ka bar Yarima Muslim, dodon azzalumai wanda an haife shi don irinku da kuma talakawa?" Shi ma Abu dariya ya yi ya ce, "Tuni na nemi na yi mai yankan rago." Boka ya ce, "Ba a wasa da ikon Allah, domin da wayonka jakadiya ta yi maka wayo, ta raina maka wayo, ga shi yanzu kana tunanin ka kashe maƙiyinka, alhalin kuma yana raye." Miƙewa ya yi ya ce, "Ka tuna tun kan ya shigo garin nan, fita ka tuba tun kan ya shigo garin nan." Fita ya yi a fadan ya bar shi zaune yana tunanin kalamansa wanda sun ɗaure mai kai. Yana fitowa ya tarar da Gimbiya inda aka saba ajiye ta, da alamun yau ba ta jin daɗi. Kiran Kamila ya yi ya ce, "Me ke damunta?" Ta ce, "Satinta 2 tana fama da zazzaɓi, kuma in dare ya yi ba ta bacci, sai ta yi ta shure-shure, da alamun mafarki take, domin ina jin kamar tana kiran sunan Yarima Muslim." Ya ce, "Yaushe ta fara kiran sunan? Don na san yau shekararta 10 da ta daina magana." Kamila ta ce, "Watanni 2 da suka wuce. Watanni 2 da suka wuce ba magana take yi ba, sunan shi kawai take kira." Ya ce, "Ok." Ya ce, "To me kike tofa mata?" Ta ce, "Addu'a nake tofa mata a ruwa in bata ta sha kuma in shafa mata." Ya ce, "Hakan ya yi." Ƙarasawa ya yi ya taɓa kan Gimbiya ya girgiza kai ya ce, "Wallahi kin wahalarki ta zo ƙarshe." Hawaye ne ya sauka a idon shi yana mai jin haushin kanshi don da shi aka haɗa baki aka cutar da mutanen Mali. Kallon Kamila ya yi ya ce, "Anjima ki zo ki karɓar mata magani." Ta ce, "To."